Bidiyo dai kai tsaye daga hukumar INEC ta ƙasa. Ana dai ci gaba da tattara sakamakon zaɓen da aka kaɗa ranar Asabar da kuma ranar Lahadi. Ana dai jiran sauran jihohi su ci gaba da gabato da ƙuri'un nasu domin ganin an haɗa, an tantance, an tabbatar da mutum ɗaya ne daga cikin 'yan takarkari hudun zai jagoranci shugabancin ƙasar ta Najeriya. A halin da ake ciki dai yanzu dai an gama kawo sakamakon wasu jihohi a ƙasar ta Najeriya irin su jihar Ekiti, jihar Kwara da kuma dai jihar ta Gombe, haka zalika da kuma wasu sauran ƙananan hukumomi waɗanda suke haɗa ƙirgen ƙuri'un nasu a cikin jihohin nasu. Amma sai dai jihar Gombe, jihar Kwara da kuma Ekiti nasu dai sakamakon zaɓen ya riga da ya garzaya babban birnin tarayyar Abuja ƙarƙashin ofishin INEC ta ƙasa. Sannan kuma a halin da ake ciki dai wasu ƙananan hukumomi da ke ƙarƙashin jihar ta Lagos su ma dai sakamakon nasu ya fara fitowa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin za mu zayyano muku waɗanda suka lashe zaɓe a wa'innan jihohin da kuma ƙananan hukumomin, musamman ma dai a jihar Gombe, Ekiti da kuma Kwara da kuma wasu ƙananan hukumomi a jihar ta Lagos tare da Kanon Dabo.
Sai dai kuma dubannin al'umma suna ta mamaki yayin da jam'iyyar Labour Party ke ƙara kawo ta a Lagos. Yayin da a halin da ake ciki dai yanzu dai babu wata jam'iyya da tafi jam'iyyar Labour Party samun ruwan ƙuri'u a Lagos ɗin. Sannan masu sauraro, mun tattaro bayanan jihar Lagos a ƙarshen wannan rahoto namu. Za mu kira'o muku ƙuri'un da kowace jam'iyya ta samu a ƙarshen wannan rahoto can kusan ƙarshe na jihar Lagos.
Sai dai kuma a jihar Kano Dabon da ya fa masu kayan daɗi suke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, yayin da dai suka yi wa sauran jam'iyyun fintinkau. Domin dai yawancin ƙuri'un da aka ƙirgo daga ƙananan hukumomi gaba ɗayansu dai jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne dai suka fi rinjaye, ma'ana dai NNPP masu kayan daɗi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare da irin ƙuri'un da aka kaɗa da kuma adadin mutanen da aka kaɗa. Haka zalika su ma dai jam'iyyar Labour Party ba ƙaramin kawuta suke yi ba a wasu sassan ƙasar ta Najeriya, musamman ma a kudancin ƙasar ta Najeriya, ta ma dai a cikin jihar ta Kaduna da kuma jihar Plateau. Jam'iyya ta Labour Party dai abun ya matuƙar ba al'umma mamaki irin yadda dai jam'iyya ta Labour Party take ƙara kawo wasu sauran mazaɓu. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kai tsaye daga can jihar ta Yobe, shugaban majalisar dattawa na ƙasa wato Ahmad Lawan ya samu nasarar lashe zaɓen nasa a jihar ta Yobe a matsayin kujerar ɗan takarar sanata. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana shugaban majalisar dattawa Ahmad Ibrahim Lawan a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Yobe ta Arewa. Baturen zaɓe na yankin Yobe ta Arewa wato Farfesa Omolola Adoloje daga jam'iyyar tarayya ce Gashuwa da ke ƙaramar hukumar Bade ce ta sanar da sakamakon zaɓen. Gidan jaridar Daily Trust ta rawaito da wannan rahoton. Ta ce Ahmad Lawan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 99,318 wajen lallasa ɗan takarar jam'iyyar PDP Ilu Alhaji Bello wanda ya samu ƙuri'u 22,849. Don haka ta ayyana Lawan Ahmad a matsayin wanda ya lashe zaɓen sanata mai wakiltar Yobe ta Arewa a kwalejin ilimi na Umar Suleiman da ke Gashuwa. Gidan jaridar Tribune ne ta rawaito da wannan rahoton. Ana dai ci gaba da tattara sakamakon zaɓe daga wasu jihohi a ƙasar ta Najeriya. Ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu ya dai sake lashe zaɓe a jihar ta Kwara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta ce jam'iyyar APC ce ta lashe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Kwara. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar ne ya sanar da hakan a cibiyar tattara sakamakon da ke Ilori. Ga ƙuri'un da manyan jam'iyyu huɗu suka samu. Jam'iyyar APC masu mulki ta samu ƙuri'u 263,552, sai kuma jam'iyyar Labour Party da ta samu ƙuri'u 31,166, sai kuma jam'iyyar ta PDP yayin da suka samu ƙuri'u 136,909.
Sai kuma jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi, su kuma dai sun samu ƙuri'u ne dai 3,141 a jihar ta Kwara. Wannan ne dai tabbatar da cewa ɗan takarar jam'iyyar APC wato Bola Ahmed Tinubu shine dai ya lashe zaɓe a jihar ta Kwara. Haka zalika shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa shine dai ya lashe zaɓe a jihar ta Gombe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya wato INEC ta ce jam'iyyar PDP ce ta lashe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Gombe. Jami'in tattara sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jihar ta Gombe wato Farfesa Maimuna Waziri ce ta bayyana sakamakon zaɓen kamar haka. Da dai ƙuri'un da aka samu. Jam'iyyar PDP a jihar ta Gombe ta samu ƙuri'u 319,123, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 146,977, sai kuma jam'iyyar NNPP yayin da ta samu ƙuri'u 10,520, sai kuma jam'iyya ta Labour Party wato LP yayin da su kuma dai ta samu ƙuri'u 20,160. Sauran jam'iyyu kuma sun samu ƙuri'u ne 7,263. Masu zaɓe da aka yi wa rijista a jihar Gombe mutum 1,544,243, sai kuma masu zaɓen da aka tantance daga cikin miliyan 1 an tantance masu zaɓe mutum 544,997, sai kuma ƙuri'un da aka kaɗa daidai a jihar ta Gombe masu kyau an kaɗa ƙuri'u 510,043, sai kuma ƙuri'un da suka lalace su ne dai 23,735. Yawan waɗanda suka kaɗa ƙuri'a su ne dai mutum 533,077,8 a jihar ta Gombe. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa dai daga Majalisar Dokokin Tarayya na ci gaba da ƙara shigowa, yayin da dai yanzu dai kai tsaye za mu leƙa babban birnin jihar ta Lagos, yayin da dai dama a ƙasar ta Najeriya so ake dai a ji sakamakon jihar Lagos. Sakamakon ita ce dai tafi mafi rinjaye a ƙasar ta Najeriya da Lagos da Kano. A halin da ake ciki da yanzu dai ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a jihar ta Lagos, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC take bayyana sakamakon ɗaya bayan ɗaya. Lagos ce jihar da tafi kowace a Najeriya yawan waɗanda suka yi rajistar zaɓe domin kada ƙuri'a babban zaɓe na shekara ta 2023. Saboda haka ana ganin sakamakon da zai fito daga jihar Lagos zai iya yin tasiri sosai a zaɓen shekara ta 2023. Ga sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na wasu ƙananan hukumomin jihar Lagos da aka bayyana kawo yanzu. Ƙaramar hukumar Surulere da ke jihar Lagos, jam'iyyar APC dai sun samu ƙuri'u 39,002, sai kuma jam'iyyar Labour Party inda suka samu 36,923, sai kuma jam'iyyar NNPP yayin da suke 442, sai kuma jam'iyyar PDP yayin da suke da 2,651. Sai kuma ƙaramar hukumar Itosa da ke jihar Lagos, APC dai tana da ƙuri'u 15,037, sai kuma LP yayin da su kuma suke da 42,388, sai kuma jam'iyyar NNPP yayin da suke da 381, sai kuma jam'iyyar PDP dai suke da 3,369. Sai kuma ƙaramar hukumar Apapa, APC dai tana da 15,471, su kuma jam'iyyar Labour Party suna da 7,566, sai kuma NNPP suna da 338, sai kuma PDP suna da 2,997. Haka kuma ƙaramar hukumar Ifako Ijaye da ke jihar ta Lagos, APC dai tana da 37,056, su kuma LP dai suna da 25,437, sai kuma jam'iyyar NNPP yayin da suke da 222, sai kuma jam'iyyar PDP ita kuma tana da 3,258. Haka zalika a ƙaramar hukumar Ajeromi Ifelodun da ke jihar ta Lagos, jam'iyyar APC dai tana da 25,938, ita kuma jam'iyyar Labour Party tana da 35,663, Sai kuma jam'iyyar NNPP tana da 436, sai kuma PDP tana da 4,680, sai kuma ƙaramar hukumar Oshodi Isolo, APC tana da 27,181, sai kuma LP tana da 51,020, sai kuma jam'iyyar NNPP tana da 414, sai kuma PDP dai tana da 3,139. Haka zalika ƙaramar hukumar Mushin, jam'iyyar APC dai tana da 40,088,006, sai kuma LP tana da ƙuri'u 23,066, sai kuma NNPP tana da 397, sai kuma PDP tana da 3,403. Sai kuma ƙaramar hukumar Amuwo Odofin, APC dai tana da 13,318, sai kuma jam'iyyar Labour Party yayin da take da 55,547, sai kuma jam'iyyar NNPP tana da 330, sai kuma PDP tana da 2,030, tana 2,383. Sai kuma ƙaramar hukumar Kosofe, APC dai tana da 36,083, sai kuma jam'iyyar Labour Party tana da 46,554, sai kuma NNPP tana da 902, sai kuma PDP tana da 4,058. Sai kuma ƙaramar hukumar Shomolu, yayin da APC ke da 27,879, sai kuma Labour Party take da 28,936, sai kuma jam'iyyar NNPP dai take da 476, sai kuma PDP dai take da 3,449. Wannan dai su ne dai sakamakon da suka fitowa kai tsaye daga jihar ta Lagos, yayin da dai jam'iyyar Labour Party dai a sauran iya mazaɓin da aka kawo, za mu iya ce cewa jam'iyyar Labour Party dai ta ƙara wa jam'iyyar APC da ƙuri'a 1,000 da 'yan ɗori. A sakamakon da ake ciki da yanzu dai Peter Obi ne dai yake kawo ta a jihar Lagos. Kafin nan dai zuwa anjima za mu ƙara kawo muku sauran rahotannin da ɗumi su. Masu sauraro dai muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wanda kuke fatan ya lashe wannan zaɓen.